الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga salatin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin, kuma ka Allah ya kaddare haɗuwar mu da ku. Idan ba a manta ba, darasin mu wanda ya gabata mun tsaya hadisi na 271. Yau za mu tashi na 272 a Kitabul Buyu', ko ba ka ba? Na'am. A yau muna Zulqa'da 20 da Zulqa'da nawa muke, 13 ko 12? 15 ko? Na'am, 15 ga watan 11 na shekara ta 1445 na hijira daga Makka zuwa Madina, kuma muna 23 ga watan 5 na shekara ta 2024 in sahhal khabar. Malam ya ce wa anhu radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullah bin Amr radiyallahu anhu, a 72. Yace radiyallahu anhuma, yarda Allah tabbata a gare su da shi da ma'aifinsa baki ɗaya, anna sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i samara hatta yabdu salahuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta akan musulmi irin wannan cinikin, ma'ana ka sayar da 'ya'yan itace akan itace, an gane? Kamar misalin mutum ya zo garkarka ya ce daga nan zuwa nan baki ɗaya na saya, alhali kamun mi hatta yabduwa salahuha, sai in ‘ya'yan sun fara nuna. Idan ba su fara nuna alamar sun nuna ba, an gane, haramun ne, ko da ‘ya'yan sun bayyana, amma idan babu ɗaya, idan ɗaya daga cikinsu ta nuna alamar dabinon ya nuna ko wannan ‘ya'yan itacen, to babu illa, ana iya a sayar, ana iya mi a sayar. Amma in babu wanda suka nuna haka ɗin, in dabino ne alaman sai ya nuna mi ja, ko ba ka ba? Alamar nunarsa sai ya nuna mi, sai ya nuna ja. Idan wani ɓangare ya fara jaja, to ɗan uwa musulmi, ya halitta a sayar da wannan dabino. In ba haka ba, haramun ne ka sayar da dabino. Dan me yasa ka haramta? Me illa? Na'am, me illa da musulunci ya hana ka sayar da 'ya'yan itace akan itaciya ko akan itace kamun su nuna alamar sun nuna? Saboda me? Na'am.
Babu tabbacin sun nuna.
Babu mi?
Babu tabbacin sun nuna.
La, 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 ba shi ba ne. Me illa? Dan saboda kamun su nuna alamar nuna suna iya lalacewa. Galibi kuma haka ne. Galibi in ba su nuna, amma sun nuna alamar nuna, to sun wuce mi, sun tsallake iyaka. Sun tsallake iyaka. Galibi ana cin amfaninsu, amma ba su nuna alamar ba, galibi urdatan littalaf, ma'ana lalacewa suke, lalacewa suke. Don haka annabi ya haramta akan mai saye da mai sayarwa baki ɗaya, biyun duka, ɓangaren biyun duka annabi ya haramta akan. An gane? Kadda ka ce ai mai sayarwa ne aka haramta, la, har kai ma an haramta ma kai irin wannan cinikin, irin wannan cinikin. Dan galibi suna lalacewa idan ba su kai wannan marhalar ba mala, idan ba su kai wannan marhalar. To idan cinikin ya aukuwa, me hukuncinsa? Idan musulmi biyu sun yi irin wannan cinikin, a dole za a warware shi, ba ma a warware shi, dole ne mala, haram ne ma. Dole a amshi kuɗinka a mayar maka, kuma a amshi mi wannan insa a maida masa. To idan kuka yi cinikin a haka, ɓarawo ya bi dare ya girbe baki ɗaya, asaran wa za ta bi? A mai kayan. Mai kayan ya asara, don cinikin haram ne. Mai kayan shi ya asara. Allah sa mu gane. Shi ya asara, dole ne a amshi kuɗinka a maida maka, a maida maka. Ko da mai sayan ya ce ni na amince da haka ɗin, asara an ta biyo ma a kanka ne, ba za a yarda ba. Da wannan taka dokar Allah ce, subhanahu wa ta'ala. To Allah sa mu gane. Shi ita, idan Allah ya shimfiɗa dokar, ɗan uwa musulmi, binta ake ba bi take ba. An gane? Binta ake Ba bi take ba. Amma idan hada tushen fa, ni na da babban garka ta dabino da kuma su inabi, na gaji da ita, ‘ya'yan sun fara bayyana amma ba su fara nuna alamar nuna ba, sai na ce na sayar maka baki ɗaya, ya halitta ko bai halitta ba? In dai hada tushen ya halitta. Abu na biyu kuma, in dai mutumin kai tsaye da na sayar mai da bai nuna ba zai girbe abin ko zai cire 'ya'yan itacen ya maishe shi dussa ga awakinsa ko raƙumansa, ya halitta. Kenan ababen nawa za a toge? Biyu. Na farko shi ne inda tushen na ya halitta a sayar. Wannan kuma bai tsaya kan dabino kawai fa, dukkanin kayan noma yana tafiya a kansa. Ko hatsi ma idan ya nuna alamar ya fara bayyana amma bai nuna ba, haramun ne ka sayar. Amma inda tushen fa ya halitta. In kuma mutum kai tsaye zai girbe ya mai da abun abincin dabbobi fa, ya halitta ko bai halitta ba? Ya halitta. Ya halitta da wannan mi sharɗan nan guda biyu. An gane? Allah samu gane. To yanzu idan ‘ya'yan itacen naka yarjejeniya kuka yi da mutum, shi yana da tushen, kai kana da reshen, ‘ya'yan naka na tushen nashi ne, ya halitta ka sayar mai? Na'am? La, tushen nashi ne. Yanzu gona ta ce malam, na ce ka zo mu yi wannan, da na yi da shi na fara bayarwa, na ce ka zo mu yi musharaka, ni yanzu na gaji, ka rinka bayar da ruwan, tushen nawa ne amma 'ya'yan dabinon naka ne. A ƙarshe da 'ya'yan suka fara bayyana, kace kai ni ma na gaji, ka zo in sayar maka, tunda tushen naka ne, bari in sayar ma da dabino. Ya halitta ko bai halitta ba? Ya halitta. To me ya cire shi daga wannan hadisin? Annabi naha an zalik al-ba'i' wal mushtari, wanda zai saye da wanda zai sayar, annabi duk haram. Ta ina zaka samu shi dalili? Al-ba'i' wal mushtari, annabi ce wanda zai saye da wanda zai sayar duk haram. Kai kuma wanda ka mallake tushen saya za ka ko kyauta za a baka?
Dole sai an jira ya nuna.
Ha? Ana ya sayar da mashi.
Dalilin da yasa aka hana.
Aha, saboda me?
Dalilin da yasa aka hana dama tushen.
Saboda malamai sun yi ittifaki in dai da tushen ne ya halitta a sayar. To shi ma ya mallake tushe. To da haka malamai sun yi saɓani gida biyu. Wasu suka ce hadisin ya ƙunshi hadda shi wanda ya mallake tushen, annabi ya hana wanda zai saye da wanda zai sayar. Wasu suka ce tun da dai an yi ittifaki idan hada tushe ya halitta, to tushen nashi ne halitta a saida mai. Na'am, kuma duk suna da adilla a ƙarƙashin wannan bayanan da suka yi, Allah sa mu gane. Idan galibi shi mutum abin da fi gamsuwa da shi haka zaka bauta ma Allah da shi, abin da ka fi gamsuwa. Idan malamai sun yi saɓani ba, to galibi dan wa lamarin addini baya karɓar wargi da wasa, babu son rai. Ka ce wannan malamin ya burge ni, kalaminsa ko hularsa ta burge, don haka amma akan daidai akan kuskure ina ta la, dan wa musulmi. Wannan son rai ne wanda zai kai ka zuwa ga shirka. Da lamarin addini baya karɓar son rai, dan wa musulmi. Ka tsaya ka karanta dalilan wancan, dalilan wannan, abin da ka fi gamsuwa da shi, an gane, sai ka zauna a kai ka bauta ma Allah. Haka Allah zai mu'amalance ka, haka Allah zai mu'amalance ka. Allah sa mu gane. An Anas bin Malik radiyallahu anhuma anna sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i simari hatta tuzhiya. An gane, tuzhiya shine yabdu salahuha, yabdu salahuha, ma'ana har su nuna alamar na cewa sun nuna. Qila wa ma tuzhi? Sahabbai suka tambayi manzon Allah me ma'anar tuzhi, dan yare yana bambanta, ko ba haka ba? Yanzu hatta a kabila zaka gani wani yana jin wasu mufradat na wannan, wani bai san wannan mufrad, ko ba haka ba? Ha? Na'am, wannan suna amfani da wannan, wannan kuma ba su amfani. Wannan kuma a gurin su su kama sunan wannan abun illa ne, wa'ancan kuma a gurin su illa ne, ko ba haka ba? Aiwa, akwai umur mushtarak, akwai kuma wanda suka keɓanta. Wa ma tuzhi? Qala hatta tahmar, har su nuna alamar sun nuna. Qala ara'aita in mana'a Allahu samara bima yastahillu ahadukum mala akhihi. Illan da ta sa aka haramta sayar da mi ‘ya'yan itace ko kayan gona kamin ya nuna alamar ya nuna, illar shine annabi ya ce mi bima ara'aita, annabi ya ce ku ban labari, idza mana Allahu samara, yanzu idan wani bala'i ko tsutsa ko gara ya faɗo akan wannan abun, to bima yastahillu Ta wani hanya ɗayan ku zai halatta dukiyar ɗan uwansa? Babu, ko ba ka ba? Kenan galibi idan ba su nuna alamar sun nuna ba, suna iya lalacewa, suna iya lalacewa ko su kamu da wani cuta ko su kamu da wani tsutsa. Amma suka nuna alamar na, to sun wuce wannan marhalar ma. Kenan idan ka karɓi kuɗin ɗan uwanka kamun wannan alamar ta bayyana, kamar ka ci dukiyarsa. Da haka Annabi ce, ta wani hanya zaka halatta dukiyar ɗan uwanka? Kenan babu hanyar da mi za ta baka damar ka ci wannan dukiyar. Allah samu gane. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu na cewa idan mutum ya sayar da gonarsa ko ya sayar da 'ya'yan itace, idan wani bala'i ya faru, akan wa yake? Akan mai gonan. Yanzu misalin na saida maka gonar, cikin dare sai aka yi ruwa mai ɗimbin yawa da iska, duk ta kakkarye wannan garkar ma da ya kasance ba amfani a ciki. Akan waye asarar? Kai fa. Ni baki ɗaya na sayar maka da ita. In dai na damƙa maka mi makullin, to ban da ni a ciki. In na damƙa maka makullin, ban da ni a ciki malam. Amma in ban damƙa maka ba, a kai na zai kasance. Yanzu kamar mutum ne ya zo shagonka ya sayi buhu 100 na siga, bai cire su ba, da ya huta kurun wani ya tare shi, ci na ji ka sayi siga buhu 100, ina son ka sayar min, nawa za ka bar riba? Na ce zan baka 500 biyar, kace kawo. Ya halitta ko bai halitta ba? A me yasa bai halitta ba? Aiwa, bai cire su daga shagon ba. Yanzu idan aka yi kulikulin kubra ko rakiya a kansu, asarar akan wa take? Akan mai shagon. Kai ba ruwanka, kai ba ruwanka. Kuma haramun ne idan ka sayi kaya a shagon, baka gama cire su ka kai su shagon ka ba, a nan ka ci riba su. Haram ne, haram ne. Wani sahabi ya ce na sayi irin wannan kayan, kurun wani sahabi ya zo ya ga kayan sun burge shi, ya ce har mun yi cinikin muna son mu taɓa, wani sahabin sai ya taɓa ni ta ba, ya ce wannan cinikin haramun ne, Annabi ya haramta irin wannan. Ya ce na ga samu na gari shi ya ɗora min riba ƙazama mala, har na so mu taɓa da shi. Dan wannan shine safqa, ana shi safqa. Idan alamar an kulla ciniki sai a yi mai a taɓa ga juna, safqa, safqatu bai'. Dan wannan tasfiq ake ce ma taɓi ko. To su alamar an kulla cinikin kurun sai ka miƙa hannunka sai a taɓa, a ce safqa. Don haka ake ce safqatu maghbun, wanda aka cutar da, aka cuce shi a kasuwar ba. To don haka haramun ne in ka sayi kaya a shagon, an gane, mutumin ka sayar da su ko ka ci ribar su. Dan idan bala'in ya faɗi akan kaya, wa zai ɗau asarar? Mai shagon zai ɗau asarar. To hannun da ta karɓi asarar ita ya kamata ci ribar. Bai halitta ka ci ribar wannan dukiyar ba, ko an baka riba mala. Wannan ma sai mai tsoron Allah ha. Wallahi ba mai tsoron Allah ba ruwansa. Kuma shi mai shagon ma inda bai san, baya da waye wata fuskar addini, sai ka mashi wayo in baka tsoron Allah. Wannan sai ka ce to kayan nan fa da ni zan ɗauka, amma na kawo wannan shi zai jibinci lamarin a kaina. Kurin sai a ɗauka a tafi da shi. Amma yawa ta fuskar addini sai ya tambaye mutumin, ya ciniki kuka yi da shi komi? In ya ce eh, saye ne da kuɗi na, nawa ka saya? Jaka 20 20, ni kuma 15 na sayar maka. In ce kai, ka kuɗin nan, ko ba za a fitar da wannan kayan ba. Dan riban ta wace mal. Riba ku dan asara kai na za ta fa. Al-ghunmu bil ghurmi, ma'ana wanda hannun da take cin riba ita za ta yi asara. To wannan duk yana gudana cikin komi, abin da ake auna shi, da abin da ake ɗora shi a sikeli, da abin da ake sa metar, da abin da ake ƙilga shi, yana shiga ciki. Amma kamar gida misali, yanzu misalin idan ka sayi gida daga mutum ko ka sayi fili kare haka, ya halatta ka sayar da shi gaba? In ya damƙa maka takardun, in gida ne ya damƙa maka mai kwaɗon da mi da mabuɗin, in kare ne ya baka takardun. Amma ka saya bai baka takardun ba, rikici ya ɓalle, ko aka yi wata iska ta rusar da gidan, asarar akan wa take? Akan mai gidan. Dole an je kotu da ƙarfi da yaji a amshi kuɗinka a baka, shi ya je ya tarbi arar da ka. Amma ya damƙa maka kilan ba, A ciniki ya ƙara, ɗan uwa musulmi, dole ka tarmi aradu da ka.
Na'am. Malam, Wani ne ya kai shi dabban shi kasuwa.
Allah samu gani. Na'am.
Aka yi ciniki a kasuwar dabbobi ne amma ba a gida ba. A kasuwar da aka yi ciniki, shi ya saida ya gusa daga gurin. Wanda ya saya kakin ya ɗauki dabban, sai dabban ya mutu. Yanzu sai aka kira shi, wai aka ce wai ya zo su raba asara.
A'a, bayan ya damƙa maka ya shiga ta nan, kai baka ɗo abun ba a kanka ne. Don wannan bi takhliya zai kasance. An gane, in ya damƙa maka kai kurin ka barta a gurin ka tafi. Ka barta a ɗaure a gurin. To wannan in abun ya faɗo, amma bai damƙa maka ita ba, ka sai bunsuru a kan shi siffarsa kaza da kaza ne. Gashi nan rago ne wanda ya cika yayi layya kaza da kaza, ya nuna maka kalar shi, ya ce irin wannan ya sayar maka, kamin ya damƙa maka shi asarar ta biyo ba a kansa ne. Amma kuna tsaye har ya baka shi ya gusa daga gurin, a kanka ne. A kanka ne, kamar gida ne idan na baka makullin, ko idan haya, misalin na baka gida haya jika 30, kurin ka bani kuɗin na gusa daga gurin. Jim kaɗan kurin ka zo aka gwada maka wanda ya fi shi kyau, sai ka ruga ka zo ka ce bani kuɗi na, ni na fasa a gidan bai garin ma zan bari. Zan bar garin ba, abun bai kwanta ma a rai ba, a baka da gaskiya malam. Tunda albay'a annabi ce bil khiyar ma lam yatafarra, amma rabtu baka da gaskiya. Sai dai in kaga illa a cikin gidan, kace ba wuta ko ba ruwa a gidan, wannan dole na maida maka kuɗinka. Amma in babu illa, dole ka ɗo asarar malam. Zan bar makullin a cikin hannunka har wata ɗaya, kuɗinka sun ƙare ka damƙa mani makullina. Da wannan nau' ne min al-buyu'. Ijara kasuwanci ne malam. Allah sa mu gane. To yanzu idan mutum ya damƙa maka kuɗin shekara fa, kuma ya ce na yi nadama. Ha? Bai da gaskiya malam. Sai dai gidanka kasance a kulle shekara. Ko da ya bulaguro ya ta a shekara, zai zama tumi mughlaq, shi kuma yana da 'yancin ya tasarrufi a cikinsa. Yana iya kawo wani ya sa a ciki. An gane? Yana iya kawo wani ya sa a ciki, amma wani mai kasance babu cutarwa ga addini. Yanzu kaman gwabraye ne zai kawo ya sa mazinata ne malam. A'a, ba zai yi ba. Wannan ba zai yi ba. Dole ka kai karansa inda kai mai addini ne. An gane, a ɗau mataki a kansa. Amma zai kawo wani mai aure a ciki, to wannan fabiha wa ni'ma, yana da damar sai ya ƙare watanninsa shekara cicif ya maida maka kilanka. Allah sa mu gane.
To malam, wanda suke cinikin abin da ba su da shi.
Kamar kaka.
Wanda za a zo shagon ka neman wani abu babu, sai ka je wani.
La, shi sai da abin da baka da shi ya kasu gida biyu. Yanzu kamar misalin kana tafiya, wani yana neman atamfofi ko gizna haka nan. Korin kai ba sana'ar ka bace. Kace na saida maka kaza da kaza, ka ruga je ka, wannan haram ne. Wannan haram, ba za a ci ribar su ba. Amma kai aikin ka, sana'ar ka ce wannan abun. Mutum ya zo shagon ka ko ya tare ka a titi ya ce ina son kaya kala kaza, guda 100 za ka kamo. Ko da babu su a gunka, ya halatta ka saida. Wannan a ce bai' ma fi zimma, ya halatta ka sayar masa. A nawa nawa za ka sayar mani? Jaka 10 10, sai in cire kuɗin gaba ɗayan damƙa ga hannunka. Idan ka je Kano sun linka sun zama 50,000 50,000, ni ba ruwana. Ni kurin kayan za ka kawo mini. Ko sun tashi sun zama jaka 100 100, dole ka tari ara da ka ka kawo min kaya. Wannan wata musiba ce kuma wannan. Dole mi ka kawo min kayan. An gane? To wannan bai' ma fi zimma ya halitta, ya baka rabin kuɗin ko ya baka kuɗin gabaki ɗaya. A ƙarshe kai ka je ka ɗauko kayan, idan ka kawo kayan sai ka damƙa masa. Wata rana ka ci riba, wata rana ka yi asara. An gane? Rana ka ci riba, wata rana ka yi asara. Kuma kai ma in ka je gurin wancan wanda za ka ɗauko, in ma ka ɗau bashi ko ka sai da farin kuɗi. Amma kurin ka ce ka turo min ta samu, idan kayan ya shiga hannunka, in kiliyan suka fasa sai ka ce zan mayar ma da kayanka. In aka sai ka ɗau riba, wannan haram ne. Wannan haram ne. Yanzu misali akwai irin wanda 'yan kasuwa, mutum ya zo gunka ya ce yana son kaya kaza, sai ka buga ma wani ana son kaya kaza. Idan aka ɗauko aka kawo, shi yana sai da jika 10 10, sai ka sayar ma wannan jika 20 20. Riban ta waye? Ta mai kayan ne. Ta mai kayan. Dole ka mai bayani dalla dalla. Wannan kuma sai mai tsoron Allah. Amma da a ce da ka ɗauko malam sun saya ba su saya ba, a kanka zai faɗi abun, ya halitta ka ci riba. An gane? Ka buga mana ka ce turo mini gizna kala 10. To ni na san bashi ne ka ɗauko da gurina, ko an jima za ka mun kuɗi, da sun fita da gurina kurin mun yi ciniki da kai. Wannan ya halitta ka ci riba. Amma in ka tai ba a saya ka mayar musa, to wannan ribar sa ce.
Ko ka ci ƙazamar riba, dole ka maida masa kuɗinsa, haƙƙinsa ne, baka da ko sisi a cikin ɗan musulmi. Sai dai in yi niyyar dakon da ya sa ka ya baka ɗan wani abu, amma da sunan ka ci riba waɗannan kayan ka sa aljihu, ka ci haram. Don haka kasuwa fa ana gwabza, mallahu bi alim. Haka annabi ya ce galibin 'yan kasuwa fajirai za a tayar da su illa qalilan. Allah ya kare mu. Na'am.
Takarda mutum zai baka.
Ha.
Idan mutum ya yi takarda an zo siyan kaya baka da shi, kai kiran wani waje haka, sai ka yi takarda ka ce sai sun taru sun taru haka, sai ku zo ku yi lissafi da kai kuma wancan wanda.
Eh. Kamar kaga?
Kamar mutum ya zo siyan kaya wajen kai baka da shi, kai kiran wani mai shago yana da shi, sai ka ma mutumin da ya zo siyan nan takarda ya je can ya Eh, to kuma ku kun yi lissafi da shi a nan ka saida mai.
Na'am. Ya can a bashi. Shi mutumin.
Eh, sai ka bari ya yi takardar ne kai da mai shagon wancan wanda ka kira.
Sai sun taru. To alaƙar ko jeri alaƙa ce kai da shi.
Sai sun taru.
A matsayin bashi kake ɗauka ko da kuɗi kake sai ko ramce ne zaka mayar masa?
A kamar bashi haka.
Yawwa, in dai bashi ne wannan naka ne, ya halatta ka ci riba. In dai ramce ne ma naka ne, ya halatta ka ci ribar. Amma an ɗaukowa za ka yi, da an kawo an saya za ka bashi kuɗinsa, ba a saya za ka mayar da kayan, wannan haramun ne, riban ma dole tashi ci ma. Amma an bashi ne za ka ɗauko ramce naka, in yi za ka mayar masa, wannan duk kayan ka ne, ya halatta mi ka ci ribar, ya halatta ka ci ribar.
Malam, an yi yarjejeniya da shi mai kayan.
Na'am.
Ce misali in ka samu kiliyan kana iya ɗaukowa, riba in ta ɗoru wannan taka ce, in ba saya ba laifi ka maido mini. Tunda galibi yanzu 'yan kasuwa haka suke tare da.
Na'am, in kuma yarjejen babu illa. Ce mishi kiliyan suna zuwa guri na, zan zo shagon ka in ɗau kaya, kai akan jika 10 kake bani, amma ni akwai abin da nake ɗora ribar. In ya halatta maka shikenan, ya yi daidai. Na'am. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال نهى صلى الله عليه وسلم أن تتلقى الركبان. من الله صلى الله عليه وسلم ya haramta akan musulmi ya je can bayan gari ya tare 'yan ƙauye wanda sun ɗau kaya za su shigo gari. Wa an yabi hadar libad, kuma haka ɗan gari kada ya ɗan maraya kada ya jibince lamarin 'yan ƙauye. Idan ya zo ya tarda su can bayan gari ya ce ku ba ku san yadda ake sayar ba, ku tsaya sai da hantsi ko da haka. Annabi ya ce da'un nasa yarzuqullahu ba'dahum bi ba'd, ku bar mutane Allah ya arzuta shasan su. Dan maraya zai je ya samu arha ya zo ya ci kazamar riba, shi dan ƙauye kuma galibi yana dangana da karamar riba, ko ba ka ba? Amma ɗan gari ka zamanto tsani tsakanin 'yan ƙauye da 'yan gari haram ne, ba bai halitta ba. Hadar libad qala la yakunu lahu simsara. Simsara shine dillali, kada ya kasance dillali gami ga 'yan ƙauye wanda ba su sa shi a al'amarin ba. Amma kamar abin da aka saba na kasuwa, misalin ka kawo awaki ka damƙa su ga hannun mutum ya zama dillali, wannan babu illa, an gane. Amma sai dai abin da ake dama a ciki wannan haram ne. Kasan galibi dillalai yaghlib alaihim al-kadhib, ko ba ka ba? Akwai najashi kuma a cikin lamarinsu. Za ka gani akuya ba wanda ya taya, in ka zo sai ya ce maka an taya jika 20, kuma ƙarya ne.
Gaskiya.
La haula wala quwwata. Dan haka kullun suna cikin bakar wahala malam, kullun suna cikin duk sana'an da babu gaskiya a ciki ba. To dan wa musulmi babu inda zaka ba inda zaka je malam, kullun kana cikin wahala. Yanzu za ka gani masanni malam galibi za su suna samun ɗan fa, wani bila za su gina a ba su miliyan 2, 3, amma ka bincike su ko gurin mi babu inda za su tsugunna ma babu malam, gurin mutane. Me ya haifar da haka?
Rashin gaskiya.
Rashin gaskiya a cikin lamarin ɗan musulmi. Duk abin da ka sa rashin, sai Allah ya cire albarka, ya barka da wahala, ya barka da wahala. Allah samu gani. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال نهى صلى الله عليه وسلم عن المزابنة. من زار صلى الله عليه وسلم يا هنا إيرون wannan cinikin muzabana shine mi mutum ya sayar da, shine ce an yabi'a samara ha'itihi in kana nakhlan bi tamrin kailan. Misalin mutum ya zo garkaka ya shiga ya ce maka wannan itaciyar dabino, an gane, galibi hasashe suke. Na'am, bi ha'itihi tamran nakhlan bi tamr. Galibi za gani mutane wa musulmi suna da irin wannan hasashen. Idan suka zo suka duba Daga nan zuwa nan za su ce maka wa'annan itacen duk abin da suke ɗauke da shi tiya 10 ne. An gane? Tiya 10 ne. Sai mutum ya ce da kai, to na sai wannan da dabino, zan auna maka busasshen dabino tiya 10 ka bani wannan. Wannan haram ne, bai halitta ba. Don saboda mai illar wannan wanda yake akan itace, an gane, ba lalle ba ne ya kai tiya 5 ba, mai yiwuwa ya ƙara akan haka, mai yiwuwa ya rage. Kuma dabino da dabino idan kuka yi ciniki, annabi ce dole ya zamanto misil bi misil. An gane? Kwano ɗaya ko kilo 1 naka, nashi ma haka nan kilo 1 mu yi masanya. Dukkan in dabinon ka haramun ne na baka kwano 2 ka ban ɗaya. Kuma haka haƙi da dukkanin wani abinci, an gane, haramun ne ka bani kwano 1 na baka kwano 1 da rabi. Ko misalin ka ce wannan na yankin ku mai kyau ne, an gane, ko manya-manyan dabino ne, wannan kuma mara kyau ne, ka bani kwano 2 baka ɗaya, wannan riba ne. Annabi ce in kana son wannan mai kyau ɗin, ka je ka sayar da naka ɗin da farin kuɗi ka zo ka sayi wannan. Amma ka ce ka bani wannan ai ƙari, haramun ne. Shi dama riba yana gudana cikin ababe ne kamar haka: duk abin da ake auna shi a sa kwano a auna, an gane, riba yana gudana ciki. In aka zo gurin masanya dole ya kasance mislan bi misl, daidai wa daida, kuma ya kasance hannu da hannu ba jinkiri. Duk abin da ake ɗora shi a sikeli, ko ma mutum ne, yanzu mu kaddara mun waye wani zamani salula akan sikeli ake ɗora su, to wannan dole ya kasance daidai wa daida. In an yi ƙari an yi mi, an ci riba. Dan abin da shari'a take la'akari da shi ne almakil, ma'auni, abin da ake auna, ko ruwa ne inda ana auna shi ba, to haramun ne ka bani kwano 2 na baka kwano 1. Ka ce wannan na forage ne, wannan na famfo ne malam, ko wannan na fiya wata, wannan na faro ne, haram ne. In dai ana auna shi ba, haramun ne ƙari ya shiga, haramun ne a samu jinkiri. Dole kai tsaye malam. Abu na farko. Kuma na biyu wanda ake ɗau a sikeli. Abu na uku, abin da ake ƙilga shi, al'ad ma'dud, wanda ake ƙilga shi gurin sayarwa, da abin da ake sa metar a auna shi, duk riba yana gudana a ciki. An gane? Banda wannan duk ababen, sauran ababen riba baya gudana a ciki illa kuɗi. An gane? Illa kuɗi gurin canji, ɗan uwa musulmi, in sun kasance sefa da sefa, to wannan dole misil bi misil. Ka kawo min jika 5, kana son jeton in baka, ka ce a yanzu wannan sun yi wahala, wahala suke, ba a samun su, don haka ka ƙara min wani abu in baka, an ci riba. An ci riba. Ha? Wasu sababbi ko tsofaffi duk an ci riba. Amma sun bambanta fa. In sun bambanta, wannan sefa ce, wannan sefa ce, kamar na Chadi da na Niger. Ha? Yanzu idan ka je kasuwa, sunan su ya mi?
Ya bambanta.
Dan dole a karin farko in kuɗi ne sai mun duba abu biyu. Na farko sunan in ya zo ɗaya. Abu na biyu ƙimar, dole sai an duba ƙimar. Yanzu idan ka je kasuwa, kuɗin sefa na Chadi da na Nijar ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne, akwai bambanci ba? To ƙima in ta bambanta, to riban ƙari ba a yi la'akari da shi. Amma hannu da hannu dole ne. Dole ne. In ka zo guri na kana neman sefa na Nijar, ka kawo min na Chadi, sai in ce maka jika 11 na Chadi, jika 10 zan baka. Amma dole ya kasance hannu da hannu. In an yi jinkirin minti 1 an ci riba. An ci riba. Don haka yanzu idan ka zo shagon mutum, ka zo da jika 5, ka sai kayan jika 3, to nan yanzu akwai ciniki, akwai kuma canji. Canji kuma dole sai an yi hannu da hannu. Ka ce sai an jima in na je, la, wannan riba ne. Sai dai ka ce masa kana da ajiya, kuma ajiya amana ce. In ka zo ga ajiyar ka, in baka zo oho, kai ka sani. Har ga Allah ni ban da illan komi. Kuma Allah ya kare shago na idan ya ƙone shi kenan, hada naka, hada naka a ciki. La, a? An ba canji, ka ba shi kuɗin sa ya je ya canza.
Yanzu, malam.
Wanda ko ka damƙa mashi kuɗin sai ka je ka canza da kuɗinka.
Da kuɗinka za ka je, amma ka karɓi kuɗinsa ai an rabu. Da kuɗinka za ka je ka yi canji. Kuma galibin mutane yau idan ka ce ba canji, ka je an jima ka kawo malam, za a ƙware ka. Ko da baki ake ka tashi, kun rabu. Kun rabu.
Amma yanzu kamar wanda zai ce transfer nake so, ya sa yana baka tura mini.
La, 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 transfer in ya baka.
Kamar misali in ce ina son 20,000 a tura a wani lamba.
In naira da naira ne.
Eh. To in sefa da naira.
La, in sefa da naira wani an yi canji, canji kuma dole sai an yi hannu da hannu. Dole sai an yi hannu da hannu. Amma in naira ce da naira wannan ai babu illa. Yana iya maka tahwil, shi hidima ce kawai ya maka. Amma in sefa da naira ce, ka aika mani 100,000, gobe na hutu zan baka jaka 45. An ci riba. An ci riba.
Kuma akwai shi ana yi.
A wani haram ne. Dole ya kasance sai dai in akwai yana baka takarda wanda ada akwai kashe a kai, wannan a matsayin kuɗin ne.
Kamar receipt.
Ya mana resi aka kuma maktum ne kasance. Mawsuq ne wanda in ya mutu ma ana iya a ce kana bin sa wannan kuɗin. Yawwa, shaida ce ba, yayi kashen ya baka gashi nan ka riƙe a matsayin kuɗin. Wannan ka damƙa masa shikenan. Gobe in ka kawo kuɗin sai ka amshi wannan inka, inda akwai wannan. Babu illa.
Aka ciniki a shago.
Na'am.
Kamar na zo na yi ciniki shago ba canji. Da ni da na zo cinikin da mai shago ba zan iya neman canji.
A mai shagon zai je na canji. Ya bar ma kuɗinka a hannunka ya je ya canji dan sai ya kai baka kuɗinka.
In kuma na bar shi ba sa hannun shi kuma ya mana ɓanna ba.
A?
In na bar shi da shagon kuma ta neman canji ya mana ɓanna ba.
Wannan ma illa ce malam. Wannan ma illa ce. To dole akwai irin waɗannan ababen musulmi su kiyaye. Da haka yau za ka gani fa musuluncin malam ba abin da ya rage illa sallah kawai. Sallah kawai ta rage, sauran ababen duk babu su. Allah, muna musulmi ne kawai. Babu su. Za ka gani musamman tushen ma yanzu ba a inganta shi, balantana reshen malam. Tushen ma malam musulmi matsala gare mu malam. Yau za ga mutum malam idan ya samu karaya, za a je a ɗauko wani ɗan ƙauye ha malam. In ya zo ko tambayarsa ba a yi malam, a ce kurin a ɗaure, kuma shi addu'a yake. Ina ɗan ƙauye na addu'a, kai ɗan mara ɗan ƙauye zama addu'a malam. Sai zai saci imanin ka malam. Zai ce addu'a zai, addu'a me? Ha? A san dai ba Allah zai kama ba. In dai Allah ka fi shi sanin Allah kai. In hadisi ka fi sanin hadisi, sai dai kama wasu ababen da ba su ne, ya abajan, ya saci imanin ka. Da an kama sunan wani wanda ba Allah ba, to an jefar da kai cikin kafirci malam. Ko yanzu ba ruwanku. Koran da mutum ya zo sai a ce shi mai ciwo mahaukaci ne. Me haukatar da kai? Duniya duk jarraba ce. Da imaninka Allah zai jarrabe ka da irin wannan lamarin. To shi mai ɗaurin in ya zo ko mai ba da maganin kana ciwon yatsa, dole ka tambaye shi. Kai, ya kuke haɗa wannan? Itace ne tun iya da kakanni haka kun san su, idan aka sa suna ɗan kawo sauƙin lamarin, ko dai akwai wani abin da kuke haɗa? Sai ya ce, a itacen amma muna ɗan addu'a. To da an ci muna addu'a ka bincika, ka ce karanta ma addu'ar ka in ji wace irin addu'a ce. Ha? Da ya fara kama ya Daqyanus ka ce tsaya. Ha? A zai karanta. Mi? Kuma da wannan. A ga da haka ai hattara malam. Da nan fa ana aukuwa cikin kafirci, ko a ce maka wannan malamin yana ba da layan bindiga, layan wuka, duk ƙarya ne. Da ka ji an ce layan bindiga tsahi ne, an sace imaninka. Dan Allah bai taɓa yin irin wa'annan ababen ba. Sahabbai suna zuwa yaƙi malam, takubba yana, ana fulle kansu inda akwai da su man babu aula ne malam. Allah ce da akwai wani abin da za a karanta, ha? Gawa ta tashi, duwatsu su narke saman, Allah ce da Ƙur'ani ne. Walau annami, ha? Walau anna Qur'anan, Allah ce, suyyirat bihil jibal aw qutti'at bihil ard aw kullima bihil mauta. Da za a karanta abu mutattu su tashi malam, duwar wasu su narke, Allah ce Qur'ani ne. To Qur'ani ya ce babu waɗannan ababen. Duk wanda ya ce maka akwai layan bindiga, akwai layan mi? Ha? Layan wuka, matsafi ne. Da an halba shaidannu za su ga shaidannu dama sun ba shi haɗin kai, sun gama kafirtar da shi, ya zama baƙin arne.
Da an halba su za su shiga gaba malam, su sami su sa shamaki, bindiga sai ta buge shamakin nan kamar ba ta buge shi ba malam. Sai ta buge shamakin nan malam. Inda gaske kake dan wa musulmi, ka zo wajen malaman sunna su gwada bindigar a kanka. In dai gaskiya ne. Duk wanda ya ce mu gwada layan bindiga ba ko layan wannan, dan Allah ku kawo shi mu gwada a kansa. Allah. Dama da mun zo a farko sai mun karya tsafin tukunan za mu gwada bindigar. Za mu gwada bindigar.
To malam ka kashe shi wa?
Ha? A dole ya mutu. Dama sai mun je kotu mal an yi takarda. Eh mana, in ma mun kashe shi shikenan an kashe banza. A da haka haka kurun za mu ji a'a. Sai mun je kotu sai an yi takarda. To ya ce yana da layan bindiga ko layan bacewa. Idan mun je mun gwada mun kashe shi, to kotu fa ba za ka nemo diyya. In ya sa hannu to a je bayan gari. Duk wanda kuka gan shi da Allah ku zo da shi. Zo da yan wa musulmi. Haka wasu boka suka je wani gari malam suna rudar da mutane. Yana wasa da hankalin mutane. Shi duk wanda zai yi aure sai da izininsa. An ba da izininsa in ka je gida sai ga an maka mi. An maka dabar sai ga ba abun. Kuma abun mamaki zai zo da Qur'ani fa. In ya zo da Qur'ani sai ya aje Qur'anin, ya ɗaure Qur'ani a wannan ɓangaren, sai ya ce ma Qur'ani yamma, Qur'anin sai ya yamma, tak tak tak, mutan suna kallon sa, i gabas, Qur'anin sai ya gabas. Ya ce musu Qur'anin ne dai akwai wani abu dai cikin wannan jikar dai. Shikenan yan garin suka sanar da malaman sunna suka zo. Malamin sunna ɗin ya tsaya ta wannan ɓangaren, wancan ya tsaya wannan ɓangaren. Suka yi rawani, sai mutumin ya hoto bokan. Ya ɗaure Qur'ani, ya ce ma Qur'ani i gabas, Qur'anin ya tsaya. I yamma ya tsaya. Yau fa wa buhita allazi kafar. To dan wa musulmi, dole mu kwankwaɗe aqida yan wa musulmi, mu bar waɗannan suna wasa da hankalin mutane malam. Yanzu aka ji galibi wasu boka idan suka zo za su ce ko ɗan izala ko ɗan wannan ka zo mu kara. Tsoron mu kake ji? Eh, kai tawakkali ga Allah kurin ku je ku kara da shi malam, sai ka kayar da shi. Amma da ka fara samun shakku malam, to gudu ka bar gurin. Gudu ka bar gurin. Dan aqida malam dole sai kana da yaqini 100%. An gane? Haka wani ma mai irin wannan lamuran zai zo shiga malam ta bakin jaki ya fita ta baya, yana yaudaran mutane. Sai da Ibn Taymiyyah ya zo gurin. Shi bai gane Ibn Taymiyyah ba, da rawani ya zo gurin sai ya ce to ya gwada mu gani. Sai ya fara gwada, ya shiga ta bakin malam Ibn, sai ya ɗau sanda da ya daki tsakiyar jakin kurin mutumin gashi a faɗe, kace kugu na ya karye mun kugu. Kuma haka wani shi ya zo ya ce wai shi waliyi ne, in ya faɗa a cikin wuta baya ƙonewa. Ya zo kamar wani mai sai da mai. Ka san shi kitsan kwaɗo idan ka shafa wuta ba ta taɓa jikinka. Ashe duk shi ne je ya shafa. Ibn Taymiyyah ma mi mutum ne fa dan wa musulmi ta kowane fanni ya da wayewa. Ya ce ga ruwan omo ka je ka yi birgima ciki tukunan ka zo. Mutumin kiyawa ya malam, duk yanda aka kiyawa. Ya ce Ibn Taymiyyah ya ce wallahi za mu shiga da kai cikin wuta, amma ka je ka yi wanka. Ina kallon ka, ka je ka sa omo ka goga jikin wannan kitsan ya fito na kwaɗon wanda ka shafa. Haka zai yaudare ka in kai baka sani ba. Ya je shafa wannan ya ce to in kai waliyi ne ka zo mu tsalle mu faɗa. Kakka yarda. Ka bar shi sai ya yi wanka da omo an fitar da wannan kitsan tukunan ku yi tsalle. Sai ka yi tawakkali ga Allah. Ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala, kurin ka faɗa malam. Ba ka samu dai yaƙini malam. Kadda ka yarda fa malam irin waɗannan malam suna wasa da hankalinka. Wallahi idan ka kai kara da su, idan ka kara da su ba, wallahi ka samu yaƙini 100%. Kakka ja da baya. Idan ya ce a zo a yi ibtihali da ni da kai, wa yake a kan daidai malam? Tsoron mu kake ji? Eh? A huta yi ibtihali. To shi in bai ji tsoro kai ya za ka ji tsoron sa malam? To Allah samu gani. Na'am. Ina muke?
75.
Akan me? Na'am, anil muzabana ita kawo wannan abun ko ba ka ba? Na'am, ya ce riba li'annahu la yajuz. Na'am, anil muzabana, mutum ya zo garkarka misalin ko ya zo dabino akan itace, ya ce na sai wannan ɓangaren, na yi hasashen wannan idan aka auna shi zai kama tiya 10, don haka zan baka busasshen dabino tiya 10 ka ban mi wannan dabinon da yake akan itace. Wannan haram ne. Don saboda mi illar ta sa aka haramta dan mi? Don wancan Ba lallai ba ne ya kai kwanon 10, kuma yana iya ragewa, yana iya ƙarawa. Kaga idan an samu ƙari an cire ba, idan an samu rage ma an cire ba, ko ba ka ba? Dan haka Annabi ya haramta irin wannan cinikin. Ya ce wa in kana karaman, ko da inabi, karam shine inab, an gane? Inabi idan ya bushe sai ya zamanto zabib, sai ya zamanto mi? Zabib, ya zamanto rezan kenan. A farkon kamun ya bushe ana ce masa inab, idan ya bushe ana ce masa zabib. Shi ma haram ne ka ga inabi wanda bai gama bushewa ba ka ce wannan idan ya bushe kilo 10 ne, to za ka zan baka zabib kilo 10 ka ban wannan an fa haram ne, an gane? Sai dai ka fitar da farin kuɗi ka sayi inabi ko ka sayi dabino. Ko in kana zar'an, ko da kuma wani kayan gona ne haka, shi ma haram ne, ba a yin haka. An yabi'u bi kailin ta'amin, ka zo kurin ka yi hasashen ka ce wannan in ya bushe tiya 10 ne ko buhu 5 ne, don haka zan baka buhu 5 ka ban wannan ne amfani da shi. Wannan dukkan su haram ne. Allah sa mu gane, dan akwai mi? Akwai riba a ciki. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala naha annabi sallallahu alaihi wasallam an al mukhabara. Mukhabara shi ma mi? Bai'u zar' bil hab. Ana ka je ka ga haƙi gashi nan ya fara nuna, ka ce masa wannan ɓangaren zuwa nan duka na yi hasashen cewa wannan buhu 10 ne, ka zo na baka buhu 10 ka bani wannan. Wannan haram ne, wannan shine mukhabara. Wal muhaqala, an gane me al muhaqala? Shi ma bai' mi al muhaqala da al mukhabara duk kusan abu ɗaya ne. Ana ka sayar da abun, me sunan shi? Bai' zara bil hab. Na'am, da muhaqala da muzabana duk abu ɗaya ne. Wa an al muzabana, bayan akan muzabana ya gabata ko ba ka ba? Wa an bai' as-samar hatta yabdu salahuha, shi ma ya gabata. Wa alla tuba illa bid darahim wa dirham, ka a sayar sai da farin kuɗi, sefa ko naira. Illa al-araya, sai araya, an toge araya. Me al-araya? Irin wannan cinikin haram ne. An toge al'araya. Me al'araya? Na'am, dan za mu je babul araya mu yi bayani a kansa kenan, bai kamata mu yi bayani a nan ba ko? Wa yake da ɗan wayewa kan al'araya? Na'am, me ake ce ma aro da Larabci? Aro, ha? Ariya. Ariya ba? Na'am, aro ariya ne.
Aron ma Larabci ne.
Eh?
Aron ma daga Larabci ne.
Ko daga Larabci ne? Dama Hausa galibi malam kwaskware ababe suke malam. Na'am, ariya. Ariya shine mai aro. Na'am, idan ariya mu'addat au madmuna, aro. To ariya fa biya ke da ariya? Wancan ariya aro, wannan kuma ariya daga al'uri. Al'uri aka mi aka ciro daga al'uri. Idan aka ce al'uri, ma'ana tubabbe. Ari, idan aka ce mi ra'aituhu ari, na gansa a tube. A gan al'arabiyya mal alfaz kinta malam za ka gani kusan abu ɗaya ne, amma akwai dukka a ciki, ba abu ɗaya ba ne. Duk za ka gani alfaz ne kamar mutaradifa, ma'anarsu kuma daban-daban ne. Kaga yanzu an ce maka ariya ta sha bamban da me? Da ariya. In an ce imra'a ariya, tuɓaɓɓa kenan, ba an tuɓe ta. Rajul ari, an tuɓe shi. Kuma ariya aro, kuma araya me ake ne? Sun wani nau'i na ciniki. Ba ku taɓa jin araya ba? Wurin da ba ku mai da hankali ba na malamun karanta cikin littafin fiqhu na da da muke karanta su Bulughul Maram da muka sabke sababbin masalar Umdat al-Ahkam, duk mun karanta al-ariya, mun karanta mai al-araya, ko ba ka ba? Babu wanda ya tuna? La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To bari mu je babin araya sai mu yi bayani akan ta. Malaci an karbo hadisi an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu anna sallallahu alaihi wasallam naha an saman al-kalb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne musulmi ya sayar da kare. An gane, haramun ne ka sayar da kare. Kare in dai zaka bayar da shi ma Annabi ya ce sai dai ka yi kyautarsa, amma ka amshi kuɗinsa ma na haram ne.
Ka sayi haram ne, ka saida kuma haram ne. Kuma musulmi yanzu kuna sayan kare. La haula wala quwwata. Duk wani ɗabi'un arna ne malam. Ɗabi'un arna ne, al'adun arna ne malam. Kare haram ne. Musamman kuma baƙin kare, shi kyautar sama ba a yi. Kyautar sama haram ne, baƙin kare. Ka mallake shi ma haram ne. Ko da gadin ka zai haram ne, annabi ce. Dan shaiɗan ne. Shaiɗan ne malam. Amma wani kala wanda ba baƙi ba, in dai kiwon dabbobin ka zai yi, ko zai zamanto maka gadi da gaske yana gadin ka fa. Amma karnukan yau wayo ne da su malam. Wallahi kana shiga su ma sun kaɗa, sun yi gaba. Wallahi kare kuma min azkal hayawan, babu dabba mai kaifin hankali kamar kare. Haka ne ko ba gaban? Dan kare ɗan uwa musulmi jim kaɗan zai karance ku duk ɗan gida, ya san wannan wane, ya san wancan wane ne, ya san mai mai ihsani, ya san wanda bai mai ihsani. Min azka almi alhayawan. Dan haka duk wanda Allah ya shi mai kan kare malam, wannan in dai zai karatu ba ƙaramin mutum ba ne. Allah. Za a samu haziki malam na fitar hankali malam. Allah yana da ƙwaƙwalwa hayya. Dan haka ka roƙi Allah cikin ‘'ya'yanka, Allah sa wani ya fito mai kan kare. Dan mai kyau ne malam. Kare zaki ne, yana da kaifin hankali. Ha? Ban ji ma. Me yasa?
Malam, sak yayi form irin na
Sak irin na kare. Akwai mutane masu irin wannan. Za gani ta nan suna da wannan kamar wani jijiya haka, kamar kan kare, nan kuma ya yi ɗan faɗi galibi kuma irin wannan suna da sanko. Za gani ta nan suna da irin wannan abun ya ɗan haka. Wannan za su tsaya su yi karatu malam, za a ci amfaninsu. Za a samu masu hazaƙa wanda a rabin awa zai gama fahimtar duk lamarin, kai sai an maka shekara baka fahimci komai a ciki ba. To irin wannan, to kare zaki ne, kuma babu dolon abu kamar jaki. Don haka roƙi Allah ya kare ka da kan jaki. Allah samu ga na.
Ya taɓa kawo wani kare ya cinye ɓarawo.
Karen ya cinye ɓarawon? La haula wala quwwata illa billah. Ya kai?
Ɓarayi suka sha mishi kare.
Ya ka kare.
Ya ka kare.
Zama gadi, kare cinye ɓarawo.
Cinye ɓarawo.
La haula wala quwwata, Allah samu gani. Ai kai in ka san karenka yana ɓanna, kuma baka ɗau mataki a kansa, in ya kashe mutum to dole sai ka biya diyya. Dole sai ka biya diyya. In ka san karenka yana cizo ba, dole ka ɗau mataki a kansa malam. Wannan kuskure ne.
Ko da cikin gidanka ya shigo mutumin?
Ko da cikin gidanka ya shigo, ai ɓarawo mai shigo cikin gidanka, in kana da makami haramun ne ka kashe shi. Eh, sai dai ka kare kanka. Amma tun farko kurin ka ɗau bindiga dirim a kansa malam, ka kashe mutum. Sai ka yi kafara, sai ka biya diyya har ga Allah. Amma a karin farko dole ka ɗau mataki wanda za ka iya kore shi ko ya gudu. Kuma in ya ba da baya ya gudu, haramun ne ka bi shi malam ka sassare shi da adda. Haramun ne.
Kuma in ya shiga gidanka malam, kawai in ka taɓa shi kawai so yake fidda ma rai.
A in ka ga yana son ya hudda maka rai, kurin ka halba shi.
Malam, kai da shi za ka tsaya.
Malam, abin da ya ɗauka kuma nawa ya zai?
Ha?
Ɓarawo ya shiga gidanka da
Shi ɓarawo a musulunci za ka yi difa'i ne a kanka da ka kwaci kayanka malam, ba da niyyar kashe shi ba. Ta haka ɗin idan aka samu akasi ya mutu, har ga Allah babu illa. Amma kai tun a karin farko kana kai amfani da sanda, kai amfani da bindiga, ka kashe mutum. Ka kashe mutum ɗan uwa musulmi. Ran mutum ba. Ha?
Ɓarawo in ya shigo da makami.
Ko ya shigo da makami malam, kai ka yi ƙoƙarin difa a kanka. In ka mutu ka yi shahada. Ba ka son shahada? In ka mutu ka yi shahada. In ka kashe shi ka kashe banza. Da haka a karin farko dai ka yi dubaran da dai ba za ka yi kashe shi ba. Ka ɗau mataki akan rabuwa da shi lafiya. A haka in ya mutu ka kashe banza. In ya kashe ka, ka yi shahada. Allah sa mu gane. Ko raƙumi ma haka, ko dabba ma haka. Idan ya nuface ka, idan kana iya kai amfani da sanda, sai kai amfani da bindiga, ka kashe raƙumi, ka biya mutane kayansu. Dole sai an yi amfani da ƙaramin mataki tukuna a je babban. Amma a karin farko kurin a yi amfani da babban a kashe, wannan illa ce ma. Amma idan 'yan ta'adda ne, an san suna kashe mutane, a wannan da an zama kurin a ƙona su. Kamar su zaki su wannan, ai wannan babu wata dubara ma. Wanda an zo kurin a bindige su. Ko hukuma, sale idan 'yan ta'adda ma da wannan kurin sai ta gama da su, karkashe su kawai. Kar ta tsaya tana bincike kaza da kaza. Don hukumar ta tsaya ana tana wasa a cikin lamarin, raini zai biyo baya.
Raini kuma in ya biyo ba ga hukuma, duk ba takalmi za mu bar gari wallahi. To don haka kadda mu yarda a raina su. In kaga wani wanda yake sukan su malam, to wannan 'yan tada zamne tsaye na malam, a ɗau mataki a kansu malam, a kai karansu zuwa ga hukuma su ɗau mataki mai ƙarfi a kansu. Amma hukuman kun tsaya kuna wasa da talakawa, kuna ce kabli ba'adi, to raina ku za su yi, kuma abun ba zai kyau ba. Da an ga malam sun yi wani abu, an ɗau mataki na farko ba su daina, na biyun, na ukun kura a shahe su, a tamna tsakuwa kawai, kowa zai setu. Amma a tsaya ana kabli ana ba'adi malam, to kowa zai raina hukuma. In aka raina hukuma kuma babu ƙasa, babu ƙasa, kowa zai abin da ya ga dama, kowa zai abin da ya ga dama. Allah sa mu gane.
Bakar dabba kowace iri Bakar dabba kowace iri ba dai kare ba.
Ha? Eh. Lala, kare ne shine shaidan. Kare baki shine shaidan, amma bakar dabba ba shaidaniya bace. Na'am, kare haramun ne ka sai da kare, haramun ne ka sai kare. Yanzu musulmin da kuke sai karnuka ku a garaken ku kusa malam, aga su ba ruwansu, abincinsu kawai suke diba, ba sa duba haram ne halal ne, ba ruwansu. To Allah sa mu gani. Wa maharal baghi, kuma da haka abin da matan banza suke yi, kuɗin da suke samu akan wannan duk haram ne. Don haka wannan in ta yi sadaka ka a karɓa, in ta yi kyauta ka a karɓa. An gane, ba a karɓar kyautar irin waɗannan matayan masu sai da farjinsu, ba a karɓar kuma mai sadakarsu. Kuma idan suka yi tuba, tubarsu ba ta ma karɓuwa sai sun rabu da dukkanin abin da suka samu ta wannan hanyar. Yanzu misalin wata tana irin wannan ayyukan, ta gina gidaje, ta gina ɗakuna, ta gina mi, ha? To ran da ta tuba dole ta rabu da wa'annan ababen kai tsaye malam, gaba ɗaya tubarta ba za ta karɓu ba har ga Allah sai ta tabbatar ta rabu da wannan dukiyar. An mutum ne wanda ta hanyar taba ya samu kuɗi, in ya ce zai tuba to sai ka bar tabar gabaki ɗaya, kuɗinta baki ɗaya ka je a gina gota ko ka sa cikin kwalta ko a samu gidan marayu. An gane, ba za ka yi amfani, tubarka ba za ta karɓu ba sai ka yi wannan abu. Amma ka je ka ce na gina masallaci malam, bakka da lada daidai da mi ƙwayar zarra malam, ba a ma Allah wayo. Da kuɗaɗen da ba naka ba na giya da duk wanda ka samu su da haramun, tubarka ba za ta karɓu ba sai in ka rabu da su, sai in ka rabu da su. Amma an baka rabu da su ba, da kai da wanda bai yi tubar ba duk ɗaya ne in ka mutu, in ka mutu. Kuma suna tasiri akan ibadunka, ibadunka ma Allah ba zai karɓe su ba. Inna ma taqabbalu Allah min almuttaqin, masu tsoron Allah su Allah ke karɓar ibada, amma sauran ba a karɓar ibadunsu. Kuma haka Allah ya umarce ka. Inna Allah amara almu'minina bima amara bil mursalin, qala Allah mi ya ayyuha ar-rusul kulu min at-tayyibat sannan wa'malu salihan. Aiki na gari ba zai karɓu ba sai idan abincinka ya zamanto abu ne mai tsarki, Allah ba zai karɓe shi ba. Dan haka in ka ɗaga hannu addu'a zuwa ga Allah, idan abincinka ba mai tsarki ba ne, ba za a karɓa addu'arka ba malam, babu ma mai sauraron ka malam. Dole sai abincinka ya tsarkaka, ya zamanto halali malam. To irin waɗannan mutanen baki ɗan suka yi tuba, da kuma haka samarin da suke luwaɗi a ba su kuɗi. Yanzu akwai sakarkaru irin wannan arna wanda suke zuwa daga ƙasashen Turawa ko Laraba, zo su baka kuɗi mai ɗimbin yawa don su yi amfani da kai malam. To kuɗin nan malam haram ne. In kai tuba dole sai ka rabu da wannan kuɗin, in ma ka zubda su a salanga, in ma ka je a yi gota da su baki ɗaya. An gane, hatta tufan da ka sai da wannan kuɗin sai ka cire ka jefar, ko ka ba marayu su yi amfani da shi. In ba haka ba, ko da ka yi tuba, da kai da wanda bai tudu uwarku ɗaya har ga Allah, sai ka rabu da wa'annan kuɗaɗen baki ɗaya. An gane?
Yo malam, ba cuta marayun ba an ba
Ha? La, su ba cutar da su ba, dan kai ba zai maka amfani ba. Amma dukiya ta haram in ka wannan da ita, in kai tuba a yi gidajen marayu ko a ba su ci, babu illa, dan su ba su suka yi wannan abun ba, dan su dama abun taimako ne ai. Wa maharul baghi, da kuma abin da take samu akan wannan. Wa hulwanul kahin, da abin da boka yake kaddamar da dan ya samu kuɗi. Ka zo gurin mutum ya ce abinka wanda aka sace za a maida maka, to wannan boka ne. Allah bai taɓa yin irin wannan malamin ba mai irin wannan hasashen, ya je ya shigo duhu ya loko maka cewa Dukiyarka tana guri kaza, da kaji an ce raƙumanka wanda aka sace su ko dukiyarka wanda aka sata tana gabas, tana yamma, to mutumin boka ne, ba malamin, an saki hanya. Wallahi boka ne. Allah samu gane. To wannan duk abin da ya samu ta wannan hanyar haramun ne. In ya tuba dole sai ya zubar da wannan abun baki ɗaya, in baka tubarsa ba za ta karɓu ba har ga Allah subhanahu wataala. Allah samu gane. Haram ne. Duk kajin da aka yanka su a wannan gurin, malam, an yanka su ma gunki, an yanka su ma aljani, haramun ne a ci su, sun haramta, dole a zubar da su. عن رافع بن خديج رضي الله عنه أن صلى الله عليه وسلم قال: سمن الكلب خبيث. Ma'ana kuɗin kare haram ne, kai mai sayarwa da mai saye duka haram ne. Wa mahrul baghi khabith, haka kuma wanda matan banza suke amfani da shi na su sai da farjin su samu kuɗi, shi ma haram ne. Wa kasbul hajjam khabith, kuma haka sana'ar wanzami ita ma ƙaramar sana'a ce. Amma khabis kin daidai da albasa da wannan yake, dan akwai wasu dalilai sun zo sun nuna cewa wannan ƙaramar sana'a ce amma ba haram ba ne. Dan annabi da wanzami ya zo ya mishi ƙaho ya ba shi mai tukuicinsa. A ga wannan dalilin wanda ke nuna cewa khabis nan da ake ne ƙaramar sana'a ce, amma kuɗin da ka samu ba haram ba ne. Kenan ka bar wannan sana'a ka samu sana'a mai kyau. Wannan kuma galibi da mutanen da malam da kansu suke ma kansu malam. Za ga tsofaffi sun kware a wannan fannin malam, za su aje ma a goshi ko a kan ƙirji ko a gadon baya. Kuma annabi ce ku yi amfani da hijama, dan babu waraka kamar hijama, kamar ɗora ƙaho malam, babu waraka. Duk in kana jin wani a guri jinin da ya ƙulle wasu gaban ba sa aiki yanda ya kamata ba, to ka yi hijama, ka yi hijama, ma'ana ka fitar da shi. Amma kada ka ba da jini irin na likita, ya sha bamban da wannan. An gane, ya sha bamban da wannan.
Wani lokaci mutum ya ba da jini ma iya ji.
Eh, kana ji ma, amma in aka ci gaba kai da kanka zan sai ka faɗi ba kai hankali ba, hajijiya za ta ɗauke ka da wannan. Amma in hijama ce mai kyau ce malam, yanzu misalin kana fama da ciwon kai, sai ka yi hijama ta goshi ko ta baya, wanda suka iya su maka hijama za ka samu waraka. In ka ga gaban na sun ɗaure, to a maka hijama akan gabar, ɗora maka. Tsofaffi da suna ɗora kwalba, za su ɗora malam, za ga tsaf za su yi su fitar da shi, da kuma jinin da suke fitarwa baki kirin ne malam. Kuma annabi ce ku yi amfani da hijama da qustul hindi. Qustul hindi, annabi ce qustul hindi akwai waraka bakwai a ciki. Qustul hindi ba gashi za ka gan shi mai wanda ya sa duhu, ba farin ba. Yanzu ka je Kano farin za su baka bahari, amma alhindi annabi ce shine akwai sab'atu ashfiya da hijama. Amma hijama ku kiyaye, annabi ce kamar wannan kwanakin Juma'a, Asabar, Lahadi, annabi ce kadda ka yi amfani da hijama, kadda ka ɗora ƙaho a wannan ranakun, musamman kuma Laraba. Laraba haɗari ne yin hijama, dan annabi Ayyub a ranar Laraba Allah ya jarrabe da cutan da ya narkar da gangan jikinsa ga baki ɗaya. To in Laraba in mutum yana yin samalan zai iya kamu da wannan cutan da zai narkar da gangan jikinsa baki ɗaya. Kenan a kiyaye Laraba. In za ka yi Alhamis, Atinin, Talata, wannan ranakun uku ka zaɓi guda ɗaya, kuma ka bar sai in ya kai 17, 19, 21 a wannan ranakun. A lokacin nan kai za ka fi jin daɗin gangan jikinka, don teku idan ya wata idan ta 14 tekuna cika suke. To haka gangan jikin mutum ma cika da jini yake a wannan lokacin. Rana wata idan ta zo kwana 14, 15 wannan, to 17, 19, 21 sai ka yi amfani da hijama in sun dace da Alhamis da Atinin da Talata. Allah samu dace. Na'am.